له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا أيها المسلمين. يومنا 18 ko ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1446, daidai da 18 ga watan March 2025, miladiyya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an da Sheikh Abubakar ibn Mahmud Gumi, tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Muna cikin suratul Arafi, za mu tashi aya ta 103. Thumma ba'asna min ba'di.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف
Ja'a bi qissati Musa, sai ya zo da qissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam wa Fir'auna da kuma Fir'auna ma qaumihi, tare da mutanansa wanda ake kira Bani Isra'il. Li'annaha tajma'u bainal muhadiya, sai muka aiko ai ar-rusulul mazkurina, manzannin da aka ambata, wa kana tartibihim fi sura ala tartibihim tarihi, yadda aka tsaro su a suran nan haka suke a tsarin su a tarihi. Wa Musa ijtama'a ma'a Shu'aib, Musa ya haɗu tare da Annabi Shu'aib kama fi suratu gairi haza ko hai gairi hazi, kamar yadda yake a wata sura da ba annan ba. Walam yazkur zalika huna li adami munasaba, amma nan ba ambace shi ba saboda magana ba ta yi munasaba da abin da muke magana kai shi ba. To sai Allah ya ce thumma ba'asna min ba'dihim Musa, sannan bayan su muka aiko Musa bi ayatina, da ayoyin mu guda tara, ila fir'auna wa mala'ihi, da fir'auna da shi da mala'u din shi, jama'a shi, ay qawmuhu, mutanansa. Li'anna du'afa tabi'una lisharafa, domin talakawa suna bin madaukaka ne. Lizalika galaba shurafa alaihim, saboda haka ne aka rinjaye da madaukaka a kansu. Allah ya ce wa mala'ihi, ba a ce wa qaumihi ba, sai aka ce wa mala'ihi, da jama'a shi, domin kullum mala'u manyan mutane a fada. Faqala wa mala'ihi, sai shi da jama'a shi ta fada sai suka ce fa zalamu biha, sai suka zalunci wannan manzanci da aka aiko musu da shi. Wanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, kalli ƙarshen masu ɓanna yadda yake kasancewa, bil kufri, da kafirci, min ihlakihim, na halaka su da Allah ke yi. Wala yabda'u siyaqu huna qissatu Musa min awwaliha, nan qissa ba a fara daga farkon ta ba, li'anna al munasaba hiya munasabatin nuzur, domin abin da take dangantaka da shi shine tana dangantaka da gargaɗi ne, wata haqiquha, da kuma tabbatar da ita. Innama yabda'uha min halqatir risala, dama an fara ne da abin da ya shafi manzanci, ta'ajilan bil garad, don a gaggauta manufar da ake so a kama mutane, allazi yattasiqu ma'a siyaq sura, wanda yake yana da alaka tare da abin da sura ta tsara, wa munasibatiha, da kuma dangantakarta. Wa ba'da an zakara al-qissa mujmalatan, bayan ya ambaci kissan nan a dunkule, ya ati biha musila, yanzu sai zo da ita daki daki, wa muqatti'a, dalla dalla, ila mashahid hayyatin namujaz bil haraka wa bil juri wa takhallulaha at tawjihat ila makamin al ibar fi siyaq. فبدأ في تفصيل القصة فقال سي الله يتي وقال موسى.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
To sai mallan ya ce wa arsalna Musa ila fir'auna, sai muka aika Musa zuwa ga fir'auna, fa zahaba ilaihi, sai ya tafi zuwa ga fir'auna din. To gashi yanzu ya zo gidan fir'auna. Ala Musa, sai Musa ya ce ya fir'auna, inni rasulur rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai, ilaika, zuwa gare ka.
Fakazzabahu fir'auna, sai fir'auna ya kareta shi, li'annahu kana yaqul, domin shi ya kasance yana cewa ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Nan ba a nuna mana yadda ya shigo ba da yadda aka tarbe shi, illa dai kan aka gaya mana ga abin da saƙon da ake so a isar, cewa an aiko shi cewa ya gaya ma fir'auna shi manzon Allah ne zuwa ga talikai, ga kuma abin da ake nema. Haqiqun alayya.
حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Haqiqun alayya, haƙƙi ne akan ka, a kaina, wajibi ne a kaina, Allah aqula, kada in faɗi wata magana alallahi danganta ta ga Allah illa alhaqi, sai abin da yake gaskiya ne. Abin da ba gaskiya ba bai dace a danganta Allah da shi ba, don Allah ya fi ƙarfin haka. Wa fi qira'atin bi tashdidil ya alayya, fa haqiqu mubtada khabaruhu inna wa ma ba'dahu. Wannan duk nahawu ne. Yace qad ji'tukum bi bayyinatin, haqiqa na zo muku da wata hujjoji min rabbikum, daga Ubangijinku. Abinda Ubangijinku ya ce, fa arsil ma iya bani isra'il, ka saki bani isra'ila mutahida su zuwa Sham domin ka daina azabtar da su, don wannan bai dace ba. Wa kana isa abadahum, ya kasance yana bautar da su bani isra'ila din lokacin da aka ce za a samu mai gadon shi a cikin su, to sai ya riƙa bautar da waɗanda yake manya ne, ƙananan yara su kuma an haife su ya kashe su, maza ne, in mata ne kuma sai ya ƙyale su. To saboda haka Allah ya ce to yanzu ka daina bautar da su, kuma ka daina kashe wa'annan ƙanana, wa'annan manya kuma ka bani su gaba ɗayansu in tahi da su Sham su zauna, kowa ya huta, kai ka huta, su ma su huta. Wa qala fir'aun.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Wa qala fir'aun lahu, sai fir'aun ya ce masa Musa, in kunta ji'ta bi ayatin, in ka kasance ka zo da wata aya ala da'awaka akan abin da kake da'awa cewa gaskiya ne, fa'ati biha, to ka zo mana da aya magani. In kunta min as-sadiqin, in ya kasance kai mai su gaskiya ne biha, a cikin wannan magana da kake yi. Allah ya ji kan Shek Abubakar Gumi.
آمين.
Shine in ya kawo misali yan bid'a sai ya ce Fir'auna ma ya yi su kan gado da ya ce a kawo mishi aya in gaskiya ce. Ya ce don me abin da ake gaya musu ana ce abin da suke ba mai kyau ba ne, ba su ce a zo musu dalilai ba don su gane, sai fada. To ga abin da ayar da ya zo da ita, fa alqa asahu.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Ayar farko fa alqa asahu, sai ya jefar da zanda shi, yana jefar da ita, fa iza hiya su'banun mubin, sai ga wani maciji mai girma, kwamarcin maciji mai girma, kato baki kirin, sanda ta koma maciji. To ga alama ta ɗaya. Wanda za a yi dahu.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wanda za a yi dahu, sai ya fidda hannunsa, wato ya cire hannunsa daga hammata, ai akhrajahu min jaybi, wasu ina kuma da ya ce ya hidda shi daga hannu, daga aljihu. Fa iza huwa bayda'un linazir, sai gashi fari tal ga masu kallo, yana kyalli kamar yadda wutar lantarki take kyalli, fluorescent din can da kuke kallo tana kyalli, linnazirin, ga mai kallo. Khilafi ma kanat alaihi, sabanin abin da ya kasance akai min adama na fata, fata ta koma kamar zaiba tana kyalli. Sun man azalu an Musa, sannan sai suka rabu da Musa da suka ga haka. Ya tashawaruna fi ma yasna'una bihi, sai suna shawara to yanzu me za su aikata. Da Fir'auna ya ce ma Musa, to in kai gaskiya gare ka abin da ka faɗin nan gaskiya ne, ka zo mana da wata ayar da kake cewa. Ya ce to ga aya, ya kawo mashi wannan sanda ta zama maciji, hannun nan nashi daga fata ya koma zai ba yana kyalli.
To sai Fir'auna ya ga ya zo da babban abu. Shikenan sai suka rabu da Musa yanzu, sai suka je suna gana ya to me abin yi yanzu? Ka san in mutum na da hankali, to duk abubuwan da zai sai ya shawara. Kaga gashi Fir'auna kafiri ne amma yakan yi shawara. Duk da yake gashi da girman kai amma kuma yakan nemi shawara. To sai suka je suna shawara. Qala al mala'u min qawmi fir'aun.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Qala al mala'u min qawmi fir'auna, mala'u daga cikin mutanen Fir'auna, his cabinet kenan. Yace suka ce inna haza la sahirun alim. Lalle wannan mai sihiri ne wanda ya san sihiri. Fa'iqun fil ilmi sihir, ya shahara wajen sanin ilimin sihiri. Wa fi shu'ara, a cikin suratul shu'ara an ce innahu min qawli fir'auna, wannan magana tana daga cikin Fir'auna nafsu da kansa. Faka annakum qaluhu, kamar ka faka annahum qalu, kamar su sun faɗe shi ma tare da shi ala sabili tashawur, ta hanyar shawara. Nan su ne suka ce ya zo da babban sihiri. A suratul shu'ara shi Fir'auna da kansa ne ya ce ya zo da wanda ya kware a sihiri. To sai ya zama sun yi hada baki gaba ɗaya sun faɗi tare, sun ce ai mutum ne wanda ya san sihiri. Yuridu an yukhrijakum min ardikum.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Yuridu an yukhrijakum, yana son ya hidda ku ne min ardikum daga ƙasar ku. Fama za ta amurun, to me ta amurun, me wani umarni za ku ba da? Kun ga shi mai mulki kullum in ya ga wata ƴar barazana shi mulki shi yake tsoro. Saboda ka shi yasa ya ce so yake hidda ku da ƙasar ku ya ƙwace muku mulki. Amma yanzu me wani umarni za ku ba da, wata shawara za ku ba da? Qalu.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
To suka ce to mu da shawarar za mu ba da. Qalu sai suka ce arjihu ahahu, da shi da dan uwansa ka jinkirta amrihima al'amarin su nan, ka ƙyale su tukuna yanzu. Amma shawarar za mu baka, wa asil fil madain, ka aika cikin birane hashirin jama'a da za ta tattara maka wayanda suka san sihiri su ma su zo ka kalubalance shi. Domin kai dai ba ilimin sihiri gare ka ba, amma yanzu ka je cikin birane na ƙasar ka, ka kawo waɗansu masu sihiri wanda za su kalubalance shi akan wannan abin da ya zo da shi. Ya tuka bi kulli sahir.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Idan ka aika su, ya tuka bi kulli sahir ita. Ba mu sanya aka yi ba, amma dai yanzu gashi har sun zo za a shirya muhawara da su da Fir'auna, yaya za a yi? Waja as-saharatu fir'aun.
وجاء السحرة فرعون قالوا كنا نحن الغالبين.
Waja as-saharatu fir'auna, sai masu sihiri suka zo ma Fir'auna. Qalu sai suka ce a inna lana la'ajara, lalle fa muna da wata lada, ba haka kawai za mu zo mu maka wannan aiki ba, nawa zaka biya mu? Ka faɗi abin da zaka biya mu, ba za mu maka aiki kyauta ba. In kunna na halul galibi, in mun ci nasara me ya zaka ba mu? Domin ba za mu tsaya mu yi maka aiki haka nan babu dalili ba. Ta kaman ba kamar yadda wasu wai mutum ya saka aiki, kana gama masa aiki sai nawa zan baka, sai ka ce ya kawo duk abin da ka ba da. Wannan alama ce ta yaudara da son abin duniyar mutane. Wa'anda ake ma mutane sai an ga babban mutum shikenan sai a ce kai abin da kawo abin da ya dace. Eh, ko nawa ka kawo? A'a, nawa zan baka? A kawo abin da ya dace. Shi abin da yake so a bashi yadda abin aikinsa. To in haka mutum yayi niyya ka yi haƙuri mana. In 1000 ne ka ce kawo 1000, in yana da niyya sai ya ɗauko 5,000 ya miƙa maka. Amma kawai ka ce a kawo abin da ka ba da, shi kuma bai sa abin nan ba. Kaga akwai yaudara a ciki, akwai cuta. Amma aikin da kai ma mutum idan 1000 ake badawa ka ce ya kawo 1000, in 2000 ne ka ce ya kawo 2000, amma ka ce ya kawo abin da ya ba da ba daidai ba ne. Ka faɗi mashi kuɗin aikin ka sai ya baka, in yana da niyyar ƙara maka sai ya ƙara maka. Wannan wani abu ne na daban. Amma ka ce kana son wani abin hannun shi ta hanyar wannan wayo, wannan bai daidai ba. Sai suka ce to za ka biya mu, za ka ba mu lada, me haƙƙin mu? Qala na'am.
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Qala na'am, ya ce kware kuwa akwai lada. Wa innakum laminal muqarrabin, ko kuna cikin makusanta, kuna cikin yan fada, za ku so fada gwamnati ku zama manyan mutane. Abinda za mu kenan, ai in muka ci nasara ba da ku kadai za a yi, ba da mu kadai za mu yi mulkin ba, har da ku. Kaga tun a nan ya karyata kanshi na cewa shine Ubangiji mafi ɗaukaka, domin in ba haka ba ya yake neman taimakon a riƙe mishi mulkin mushi tare da waɗansu mutane? Ina fata kun gane abin da nake ni. Mutumin da yake neman taimako mulkin shi ya ƙara ƙarfi da wani, to ya zai zo kuma ya ce wai shine ubangijin talikai, kuma ubangijin talikan ma wanda ya fi girma, ana rabbukum al'ala. Tunda shine rabbul a'la, ai ya kamata ya yi amfani da ƙarfin mulkinsa ya riƙe mulkin shi. Gashi yana neman taimakon wasu, har ya yi masa alƙawari zai shigo da shi cikin mulkin. Kaga ya nuna ƙarya yake yi. To shine sai mala ya ce fa huna intahatul muhawara, to a nan ne muhawara ta ƙare baina sahara wa fir'auna, tsakanin masu sihiri da fir'auna. Wa amamuna mahalarun jadidin, a gaban mu yanzu wani sabon fage ne. A sahara iltaqu ma'a Musa, masu sihirin nan sun haɗu da Annabi Musa amama jam'in ama minan nasu, a gaban taron mutane, li mu'aradatin wal musabaqa, don a kalubalanci juna kuma a yi competition tsakani da mu da kai, waye zai ci nasara. Fata kaddama sahara, sai masu sihiri sai suka fara gabatarwa. Kalu, sai suka ce ya Musa, imma an tilqiya.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Kalu ya Musa, suka ce ya Musa, imma an tilqiya, ko dai ka jefa sandaka ka fara jefawa, wa imma an nakuna nahnu mulqin, ko ya zama mu ne farkon masu jefa sandan mu, abin da muke tare da shi, wanda muka zo da shi. Wanne ka zaba? Qala Musa alqu.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Qala Musa, sai Musa ya ce musu a alqu, ku dai jefa. Amrun lil izni bi taqdimi alqa'ihim tawassulan bihi ila izhar al haqq. Wannan izini da ya ce su fara jefawa zai yi amfani da wannan ne don ya bayyana da gaskiya. Falamma alqaw, lokacin da suka jefa sandunansu da kuma igiyoyinsu, su sun yi amfani da igiya ne da kuma sanda. To sai suka jefa sandunansu da igiyoyinsu. Saharu a ayinan na, suka sihirce idon mutane, ai sarrafuha, suka karkatar da idon mutane ana haƙiƙati idrakiha, ga haƙiƙanin abin da ido ke gani. Wasarhabuhum, kuma suka tsorata su, ai hawfuhum, suka tsorata su, haisu hayyaluha hayatun tas'a, yadda suka sanya ta zama maciji ta tahiya. Wa yumkinu an yabhama anna hunaka aswatan, kuma muzija yana iya yiwa ka fahimci cewa ba za a rasa waɗansu sauti wanda yake harzuka jama'a ba, tunda kun ga irin wannan taro dole a samu hayaniya. To irin sautin da za su ba da bayan sun hito da wannan igiyoyin, ka gana ai wasu ma tunda ba hankali gare su ba ihu za su riƙa yi, ko waɗansu maganganu dai na wauta. To yana iya yiwa wasu awuzin shatta da abubuwa daban-daban wanda ke nuna alamar wani abu dai ana yake faruwa. Waja'u bi sihirin azim, suka zo da sihiri mai girma fi ayinin nasa, idan mutane. Wa in kana fi nafsihi haqilan, ko da ke a idan Musa wannan sihiri ne kaskantacce, bai ba Musa tsoro ba. Wa zalika annahum dallu habalan, domin sun samu igiyoyi sun shafa musu wani abu dawalan wahta shaban wa hashaban, sun sa wani abu sun shafe shi da wani zaiba, duk suka shafe shi. Waja'alu dakhil tilkal asa zaibaqan, a cikin waccan sanda kuma suka sanya wani abu da ake da zaibakan, kamar zaiba yake aidan. Falamma asira fiha, lokacin da ya tasiri a cikin wannan sandar, Harru shamsu, zato zafin rana ya tasiri a cikin wannan abin da suka shafa. Ta harraka, sai ya riƙa motsi, sai sandar ta riƙa motsi. Waltawa, tana nadewa, ba'dha ala ba'din, suna nade juna akan juna, suna shiga juna. Hatta tahayyala nasu annaha hayyatun hayya, mutane suka ɗauki hankalin mutane, mutane suna ganin wai su ma ai macijiya ce suka zo da ita. To kuma inda suka yi wauta, ai ba zai yi mutum ya zo da sihiri ka zo ka ce za ka zo da irin shi ka kalubalance shi ba. Ai har in kana so ka ci nasara kan mutum in ya zo da wani abu, zuwa za ka yi da wanda ya fi shi, ko kuma ka zo da abin da ba a taɓa gani ba wanda ya saba mana shi, to nan ne za a saurare ka. Amma sai ka zo da daidai da abin da yake da shi. Ya zo da sanda ta zama cijiya, kai ma sai ka zo da zaiba wanda za ta yi fari, ka ɗauka shafa mata wani abu wanda zai yi ƙyalli ya ɗauki hankalin mutane, ka ce wai kai za ka ƙalubalanci wannan, ba ku da dubara. Wa auhayna ila Musa.
وأوحينا فكون.
Wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Musa, inji Allah. Sai muka ce mashi an alƙi asaka, jefa sandarka. Shikenan da Allah ya bashi umarnin jefa sanda, bayan suna ta motsi kaman macijin, sai ya jefa tashi sanda. Fa iza hiya talqafu ma yafikun, sai gashi tana ta haɗe abin da suke jujjuyawa. Kun gane abin ai? Gashi da sanda ta ɗan juya ta yi wani abu tana ƙyalli, sai macijin Musa ya haɗe sandar tasu, komai nasu sai ya haɗiye. Shikenan duk abin da suka zo da shi sai wannan sanda ta haɗiye, amma a matsayin a lokacin take maciji, tana haɗiye su sai ta koma sandar, sai ya ɗauki abin shi ya riƙe. To sai me kuma? Shikenan me ya faru? Fa waqa al-haqq.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Fa waqa al-haqq, gaskiya ta tabbata, ta bayyana, wa batala ma kanu ya'malu, duk abin da ya kasance suna aikata na sihiri ya ɓaci. Domin kai da kake takama da abu, wai za ka tsorata wancan, wancan da ya kawo nashi sai ya zama maciji ya haɗe su gaba ɗaya, ba a maganin su. Sannan sai ta koma sanda, ya ɗauki sanda shi ya riƙe. To ɗauki abin kamar kai, kaga yanzu gaskiya ta bayyana. To me ya kamata su yi? Fagulibu hunalika.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Fagulibu hunalika, a can ne aka rinjaye su, Fir'auna da mutanen shi. Wan qalabu sagidin, suka juya suna kaskantattu, saru zalilin. Sun zama kaskantattu, ba wata kima ba daraja ido. Nan take wa uqiya saharatu sajidin.
وألقي السحرة ساجدين.
Wa ulqiya sahara, sai aka jefar da masu sihiri, sajidin, suka faɗi suna sujuda. Suna yin sujuda na qalu rabb amanna.
قالوا آمنا برب العالمين.
Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da Allah ubangijin talikai. Yana murna an ce dan ya ce shine Ubangiji, suna yana tunanin wai su shi, suka ce a rabbi Musa.
رب موسى وهارون.
A ubangijin Musa da Haruna, ba kai ba. Li ilmihim bi anna ma shahadu, saboda ilmin su abin da suka gani min al asa na sandan nan, la ya'ti an yakuna bi sihir, ba zai yi ya zama mai sihiri ba ne, ba zai yi ba. Abinda sandan nan ta yi yafi ƙarfin sihiri, domin su da suka yi sihirin nan sun san wahalar da suka sha. To sannan kuma gashi sandar gaba ɗaya ta kuma maciji, ta haɗe abin da duk suka yi. Ya ɗauki sandar sai ya riƙe. Suka ce wannan ya fi ƙarfin sihiri. Nan take aka sa masa ilhama, suka faɗi suka sujuda, suka ce sun yi imani da Allah ubangijin talikai. Yana yawa ne, suka ce a rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Musa da Haruna. Kuma wannan abin da suka yi sai suka ba shi haushi. Ƙala sai ce,
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوه منها أهلها فسوف تعلمون.
Ƙala Fir'auna, sai Fir'auna ya ce, a'a, A antum bi tahqiqil hamzatain, a antum wa quri'a bi tabdil thaniya alifan. Ɗaya an karanta a wofantar da alif ɗaya, hamza ta ɗaya ta zama alif, amantum, ta ce amantum, wata kira kuma ce a amantum. Shin yanzu ku za ku yi imani da shi Musa qabla an azana lakum, tun kafin in baku umarni? Sai ku yi imani da shi tun kafin in baku umarni, in ji shi Fir'auna. Sai ce inna haza lamakarun makatumu, lalle wannan makirci ne wanda kuka shirya shi fil Madinati, a cikin wannan birni. Kun yi haka ne li tukhruju minha ahliha, dan ku hidda mutanen birnin daga garin, ku ƙwace mulkin mu. Fa sawfa ta'lamun, sannu za ku sani ma yanalukum minni, abin da zai same ku daga gare ni. Ga abin da zan muku kuwa, law qad anna aydiyakum.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Law qad anna aydiyakum, zan yanke hannayenku, wa arjulakum, da kuma kafafuwanku. Wannan ma summa la usallibannakum ajma'in, sannan tsire ku gabaki ɗaya in sa a daure ku. Qala hadha al-kalam, mala ya ce ya faɗi wannan magana ne tahwifan li sahara, dan ya tsoratar da wayannan masu sihiri, dan dai shi Musa ba zai yi tsoron shi ba. Walakin yastahifu uqulul ama, kuma wali kai yastahifu uqulul ama, dan ya ɗauke hankalin mutane, wayansihim ma asabahu, ya mantar da su abin da ya same shi min alhazima na kunyata. Gashi ya kunyata, ya kare, bai da nasara, to yana son ya ɗauke masa hankali kada su yi saurin ganewa. Waya ja'al al'amru makidatin, sai ya sanya al'amari, sai ya sanya wannan al'amari wani makirci ne mudabbiratun baina Musa wa Sahara, wanda aka shirya tsakanin Musa da masu sihiri. Sai ya ce wai Musa da masu sihiri suka shirya wannan. Wa yaruddu bi zalika ma fatahu, da wannan ne zai kare abin da ya kubuce masa, ko zai dawo da abin da ya kubuce mata min sikatul amana, amincewa mutane suka yi mishi. Wa amma sahara fa innahum tanfa'uhum ilmuhum, amma su masu sihiri ilimin su ya amfane su. Fa ma khafuhu, sai ba su ji tsoron su ba. Iz dakhala al-iman fi qulubihim, domin imani ya riga ya shiga cikin zukatansu. Fala yarji'una ila al-batil, saboda ka yanzu kan ba za su koma da banna ba, ba za su koma kan banna ba. To shi yasa shi yanzu bai jin tsoron su. Qalu inna ila rabbina.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce don wannan azabar da kake alƙawari za ka yi mana, inna ila rabbina lamunqalib, an mu da man zuwa ga Ubangiji mu za mu koma, ai raji'una fil akhirah, za mu koma gare shi lahira. Ko me za ka yi mana, ai da man duk yadda za a yi, ko kashe mu za ka yi, ko me wahal da mu za ka yi, duk dai azabar da za ka yi mu a duniya da man ya rage, za mu koma ga Allah, mutuwa za mu yi, ko kashe mu kai mutuwa da za mu yi. Saboda ka ci gaba da abin da kake so kai. Wa ma taqim minna.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Wa ma tanqimu minna, ba kasance kana yi mana wannan azaba ba illa an amanna bi ayatina, face don mun imani da ayoyin rabbina, Ubangiji mu kawai, shi yasa ake mana imani, kake mana wannan barazana, wannan azaba. Lamma ja'atna, lokacin ta zo mana. Wannan ne kawai mun san cewa wannan abin da zaka yi, zaka yi ne don fashe haushi. Mun yi imani da ubangijin mu, yanzu so kake mu koma mu bi ra'ayin kamar barna wanda ba zai amfana mana komai ba. To faqalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, abrigi alaina sabran, ka zuba mana haƙuri, inda fi'il ma tawa'adahu, lokacin da ni ya aikata abin da ya alƙawari bina gare mu, da Allah na ju kufaran, don kada mu zama kafirai kamar shi. Wa tawaffana muslimin, kuma Allah ka karɓi mu muna musulmai. In ya zama wannan shine sanadiyar mutuwar mu, to Allah ka karɓi rayukan muna musulmai, mu kan dai ba za mu yi imani da kai ba. Haza akhir mahdar musabaqa, wannan shine ƙarshen taron musabaka da suka yi. Mala ya ce wala nadari hal fa'ala fir'aunu bis sahara ma tawa'adahum bihi, shin abin da fir'auna ya masa alƙawari da shi na cewa zai yanke hannayensu da ƙafafuwa galibun, ku biyu Annabi Musa da Harun da duk wanda suka bi ku su ne masu cin nasara, za su samu rinjaye. To gashi kuma Allah ya ba su rinjaye. Yanzu dai ƙarya ta ƙare ma fir'auna, mulki ya fara rauni, yanzu yana neman wanda zai taimake shi.
Ya nemo mataimaka, su ma mataimakan ba ƙarfi, sun koma mataimakan Musa din. Summa yati faslun akhar, sannan wani bayani na daban ya zo, wa zalika mushawaratu fir'auna wa mala'i, yadda fir'auna ke shawara da cabinet ɗin shi ba da ma waqat alhazima, bayan kunya ta same su an karya ba nasara. Wa faddal jam'i, taron jama'a ya watse, ba taron jama'a, jama'a da yake da shi ba ta, kuma yadda suka ɗauke shi da ainihin masu barazana suna jin tsoron shi, yanzu kuma sun daina, sun ga bai da wani ƙarfi, ashe an samu abin da ya fi.
وآلهتك. قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, mala'u daga cikin mutanen fir'auna sai suka ce, matsiyata su dai kullum ba alheri dar da su, yan zuga, atazaru Musa wa qaumu, yanzu zaka bar Musa da mutanensa li yufsidu fil ardi, su yi banna a dauran ƙasa, biddu'a ila mukhalifatika, suna kira a saba maka. Yake iyawa, gashi yayi shiru ya kasa yin wani abu. Shi ne suka ce, ah, to yanzu zaka bar Musa da mutanensa su riƙa banna a doron ƙasa, su riƙa kiran mutane su riƙa saba maka, su ƙwace maka wannan mulki da kake kai, su fidda mu daga cikin garinmu bayan ƙasar mu ce. Sai ya ce, eh, wai zaraka, wai zaraka, sannan sai ya baka wa alihataka da kuma abin bautarka. Wa kana sana'a lahum asnaman, ya kasance ya yi musu waɗansu zaɓi jama'a da wannan da wannan da wannan group group, ku bauta ma wannan gunki, wancan group wancan group ma ku bauta ma wannan gunki. Haka yayi, da ya tara musu gumakan suna bauta, sai ya ce to ni duka ni ne ubangijin ku, shi ne ubangijin gumakan kuma shi ne ubangijin masu bautar gumakan duka. Shi yasa ya ce ana rabbukum la alama, hukuncin banza ma hukuncin mara kan gado. Wa rabbiha, kuma da ni ne ubangijin ku kuma ubangijin waɗannan gumaka. Wani za qala rabbukum la ala, saboda haka ne ya ce ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Sai ce ina qala, sai ce a'a, sanuqatilu abna'ahum, a'a zan kashe ƴaƴansu maza almauludi ne wanda ake haihuwa, wa nastahyi nisa'ahum, kuma mu ban matansu mu rayar da su. Kai za ka kai rayar da wanda yake matace, amma wai ne ya kyala matan ba zai kashe su ba. Ka fi'ilna bihim min qabl, kamar yadda aikin da muke yi kafin ya zo, ai ko da man kafin ya zo ai haka muke yi, muna kashe mazan muna barin matan. To ko yanzu ma haka za mu ci gaba da wannan aiki namu, ba za mu daina ba. Wa anna ko wa inna fawqahum qahirun, lalle mu masu ƙarfin iko ne akan su. Ba fir'auna da mutanansa sun aikata abin da suka yi alƙawari alaihi akan sa na bani Isra'ila wanda suke yi min qatl abna'ihim, na kashe maza daga cikin su, wasirqa'i inasihim, kuma su ban matan su. Fashaka banu Isra'ila zalika li Musa, shine sai banu Isra'ila su kawo ƙarar wannan zuwa ga Musa. Wa hadha al-mahdar, wannan shine sabon fage kuma. Qala Musa da qaumihi.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من
Idan mace ce a batta, suka kawo ƙara wajen Musa, to Musa ka taimake mu ga abin da Fir'auna yake mana, ya daina kashe mu, ya daina bautan mu haka. To sai Musa ya ce musu, qala Musa liqaumi, sai Musa ya ce mutanensa, ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah. Da me? Bid'a, ku yi addu'a, ku roƙi Allah. Wasbiru, kuma ku yi haƙuri ala azahum akan. Kun ga yadda ake kuma ga Allah, idan ɗan adam ya shiga wani hali na rayuwa ya rasa yadda zai yi, maimakon ya riƙa koke-koke ko yana waɗansu maganganu, a komawa zai yi ga Allah, ya roƙi Allah, sannan kuma bayan roƙi Allah sannan sai mu yi haƙuri har Allah kawo mana nasara. Domin ƙarshe mai kyau yana ga wanda ke yin haƙuri ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Allah ka taimake mu. Qalu.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
To kun ga shugabanci yadda yake ba sauƙi gare ba, ba abu ba ne mai sauƙi. In ka same shi sai dai kai haƙuri. Yanzu gashi ga ya rabu da fitina Fir'auna wani ɓangare, to yanzu ga kuma wani ɓangare su suna fitina shi da matsalar da ta dame su. Alu banu Isra'ila li Musa, sai banu Isra'ila suka ce Musa, uzina, an cutar da mu min qabli an ji an ta'atina, kafin ka zo mana ana cutar da mu, wa min ba'di ma ji'tana, haka nan bayan ka zo mana ana ta cutar da mu, haka zaka bar mu ai ta azauta mu, ba za ka ɗauki mataki ba. Ala sai Annabi Musa ya ce, asa rabbukum an yahlaka wa aduwakum, ana fatan Ubangijinku zai halaka muku maƙiyin, wa yastakhlifakum fil ardi, kuma ya halifantar da ku a doran ƙasar nan ya bakku a cikin ta, fa yanzu kaifa ta'malu, ya gabe za ku aikata. Ai yaftalikumullahu, Allah zai jarabe ku bin ni'ima, da ni'imomi, fayara atashkurunahu ko atashkurunaha, sai Allah ya ga cewa za ku gode ma wannan ni'ima da ya baku bil islahi, ta kyautata aiki, aw takfurunaha, ko za ku kafirce. Wa da siyaqu Musa wa qaumuhu, to tsarin magana sai ban Musa da mutanansa. Wa yazkuru fir'auna wa alihi, sai ya ambaci fir'auna da iyalansa, kaifa ya'khudhuhumullahu bi aqibihi, ya bi aqibati zulmi, yaya Allah zai kama su da ƙarshen zalunci, wa tughyan, da kuma girman kai. Wa yuhaqqiqu iddatu Musa, sannan kuma ya tabbatar da cewa iddatu Musa liqaumi, dan ya tabbatar da abin da Musa da mutanensa ya musu alƙawari, warja'ahu, da kuma abin da shi Musa ke tsammani. Wai sadiqun nazir, kuma ya gazgata mai gargaɗi, allazi yuzallilu jawi sura, wanda shine yake a ban gane wannan abun ba, ban gane ba. Wala kada ahazna ali fir'aun.
ولقد أخذنا آل فرعون
Kun san Allah Tabaraka wa ta'ala yana da abubuwan da zai kama bayansa da yawa in suka saba mishi. Da kun ga kun fara shiga matsala ta rayuwa, abinci ya gagare ku, to ku koma ga Allah. Kun kaurace ma Allah ne, shi yasa Allah ya jarabe ku da wannan. To su ma kun ga Allah ya fara kama su da yunwa, domin da an riƙe abinci ɗan adam bai da wani tasiri. Kana hana shi abinci shikenan ya shiga wani hali. Wa naqasin min samarat, da kuma tawaya ta 'ya'yan itace, la'allahum yazkuruna, mai yiwa za su tuna Allah, yatta'izuna fa yu'minu, wa asu sai su yi imani. Aka riƙe 'ya'yan itace ba.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا لكن أكثرهم لا يعلمون.
Fa iza ja'atuhum hasana, in abu mai kyau ya zo musu kamar dausayi da wadata, qalu lana hazi, sai su ce ai wannan namu ne, nasahiquha, mun cancanci Allah ya muna haka. Walam yashkuru alaiha, amma ba za su gode ma Allah akan wannan ni'ima da Allah ya musu ba. Wa in tusibhum sayyi'atin, in kuma wani mummunan abu ya same su, jadabin kamar kwali, wa bala'un, da wani bala'i ya same su, ya dayyaru bi Musa, sai su yi shi'umci da Musa, ce Musa ne ya ja musu, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi. Hannu akai haka, to kuma kuna da naku hannu, kuka haɗu, haɗin gwiwa aka yi da ku da shugabanninku, har abin da ya same ku ya same ku. Ala, ku saurara, innama da'iruhum, daman shu'uncin ku, inda Allah, a wurin Allah, ya atihim bihi, wato zai zo musu da shi ne, walakin aksaruhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su wasan haka ba. Duk shu'unci, duk abin da mutane ke yi, so ya tafi baya tsoron kowa sai dai naman daji. Har ma akwai wani abin da yake tsoro a rayuwar sai dai yan fashi. Amma yanzu fa abubuwan ya gurɓata, kowa cikin tashin hankali ba natsuwa. Don me? Saboda saƙon Allah da ya yawaita cikin al'umma. To mu tuba mu koma ga muna da wata aya litasharana, don ka sihirce mu biha, da wannan aya, wai ta sa mu bika. Wa ma nahnu laka bimu'minin, mu ba za mu yi imani da kai ba, in ji su.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka shine sai mala ya ce wala yanfa'u ma'ahu dalilun, saboda haka wani dalili ba zai amfane su ba. Wa inda izin atahumul azabu wal bala'atu, a wannan lokaci sai azaba da wani bala'i ya zo musu, tunda sun ce duk wata aya da Musa zai zo musu sihiri ne ya zo musu da shi, kuma za su yi imani da shi ba. Allah ya tsare mu da toshe zuciya.
Amin.
Idan aka ce zuciya ta toshe, hankali ya tafi, to al'amari ya lace, sai mutum ya zama da shi da dabba duk matsayin su da. Allah ka tsare mu.
Amin.
Fa arsalna alaihim tufan.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات.
Abinda aka kai masu na wa'azi da ayoyi aka kawo masu, sun ce ba za su yi imani ba. To yanzu ga jaraba ta zo musu. Fa arsalna alaihim tufan, sai muka aiko musu da ruwan tufan. Wa huwa ma'un dakhala buyutihim, ruwa ne wanda aka yi na ambaliya wanda ya shiga cikin gidajensu. Wa wasala ila huluqil jalisin, ya kai har zuwa makoshin wanda suke zaune sab'ata ayyamin, kwana 7 aka yi musu ana masu wannan ambaliyar ruwa. Duk lokacin da kuma aka yi musu wannan, za su zo wajen Musa ce ya roƙa musu Allah, Allah ya yi musu wannan abu, ya yi musu addu'a. ‘Ya'yan itace da aka yi sai fara ta halaka ‘ya'yan itacen, saboda ka ba abincin da za su ci, ‘ya'yan itace ma wanda za ka ɗiba ka sai ko mangwaro in ya ‘ya'ya kafin ya zo tsutsa abin nan fara ta cinye, musiba. Wannan bayan ya kau kuma suka dawo abin nan kwarkwata, suka fara fuskantar kwarkwata a jiki, mutum ya tare ya ta kashe kwarkwata daga wannan sai wannan. Bayan wannan bala'i ya gushe kuma wadda fatiwa sai kwaɗi kwaɗo, sai mutum ya zo a kawo mishi abinci mai daɗi wanda yake ci, sai kwaɗo ya yi tsalle sai ya faɗa cikin abincin nashi, da ya hidda ƙwaya ɗaya kafin ya ajiye 10 sun shiga ciki. Musiba. Duk dai Allah ya nuna musu cewa wannan abin da Fir'auna ke gaya muku yaudara ce, ba gaskiya ba ce, kakku yarda da ita, kuma ƙarya yake, ba Allah ba ne. Domin in shi Allah ne ai da sai ya kawo masa wannan musiba, ya kasa shi ma ta kashi yake. To bayan wannan ya gushe, duk lokacin da suka roƙi Allah, ruwan da ya aje a gida ya ɗauko zai sha, sai ga ya koma jini. Duk inda ruwa yake, in dai ruwa ne sunan shi ruwa, ya koma jini a wannan lokaci. Allah ya ce ayatun mufassala, ayoyi daki daki, dalla dalla. Amma duk wannan abun da aka yi musu fassakabaru, sai suka yi girman kai anil imani, game da imani da wannan. Wa kanu qawman mujrimin, suka kasance mutane masu laifi, suka kibin gaskiyar da aka zo musu da ita. Da ƙarshe dai sai da Allah ya halaka su. Allah ka tsare mu da girman kai.
Amin.
Duk lokacin da ake kawo mutane aya suna kallanta amma su kangare su ki imani, wannan mutane babu alhairi da su. Da ƙarshe Allah halaka su zai. Allah ka tsare mu.
Amin.
Mu ma wannan jaraba da Allah ke mana a rayuwa, Allah ka sanya mu dawo kan gaskiya. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah mu dai mun tuba zuwa gare ka, Allah ka yahe mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah ka ba mu ikon gyara, kuma Allah ka tsare mu daga dukkan fitina.
Amin.
Lokaci yayi fa. Alama mu tsaya anan.
Eh, yayi.
Gobe ma ƙarasa kissar insha Allah.
Insha Allah.
To tambaya akwai mai ita? Ko ya kaɗan? Ban ga
Alama ɗin? Ko ta faɗi ne?
Akwai alama.
Kuma babu sai a nemo wata saboda alaman tana da amfani. Ok, to.
Tambaya akwai? Na'am. Mazo kusa ba da ji. Wani abokinka? Eh. Yayi me? Waye shi? Na'am, yayi yadda.
A ba kuskure kai ba, ka ganta ne wai wani ne ya jefar da wai, sai wani abokin shi ya tsinta, shi kuma ya san abokin. Da ya zo yana neman waya sai ce ana ganta a wurin wani ko? Ba laifi kai ba. To shi ne ya ce wanda ya tsinta. Saya? Ya to wannan dan uwan ɗayan ne, ɓarawo ne. Ƙwarai kuwa. To wa sai da mai shedan? Ɓarawo ne kawai, sata ya yi. Allah ya sauke. Irin waɗannan abubuwa duk sun yi kama da mutum ya ari kaya a ce ya yi aro ya ce bai ara ba ƙare. Kuma aka kama shi a hannun shi sai a ce ɓarawo ne, sai a mai hukunci sata. Na'am. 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 Ƙwarai da gaske, ko raka'a da kuke so ka yi, amma ba za ka sake wuturi ba. Akwai masu rashin dubara, sai mutum ya zo in an yi raka'a takwas da shi misali sai ya hita, wai sai ya je gida wai ya ƙara waɗansu raka'o'i sannan sai ya ƙara sai ya wuturi ba. Wannan kuskure ne. Umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shine in ka zo ka bari a yi sallar nan da kai tun daga farko har a ƙare har wuturi. Idan aka sallama wannan za a rubuta ma lada ka raya wannan daren gaba ɗaya. To amma in baka bari aka yi da kai ba, ka yanke wannan hukunci, ba za a saka ciki ba, ba za a rubuta ma ka raya shi ba. To me kake da shi can gaba? Bin umarnin Allah ai shine ya maka sauƙi. A rubuta maka lada ka raya wannan dare ai shine ya zama alheri gare ka, hiye da ka je ka tayi ga abin da baka da tabbas. Amma da misali dai a ce kila kana son ka kusanci Allah, to wannan kusancin Allah da kai na farko yafi. Sannan kuma in wata buƙata gare ka wurin Allah ba laihi ba ne kai nafila raka'a biyu ko hiye da haka, ka daga hannu ka roki Allah bukatunka, Allah sai ya maka. Sannan kuma kaga ka samu lada, amma wannan daren kuma za a rubuta ma lada shi. Kaga yanzu masu yin wa'inda suke yin ake yin tarawihi da su gaba ɗaya watan Ramadana kafin shi kowanne za a rubuta masa lada sun raye wannan dare hatta daren Lailatul Qadari. Saboda kada ka bari a ce daren Lailatul Qadari jam'in magariba ya kubuce maka, jam'in isha'i ya kubuce maka, a ce kuma tarawihi ya kubuce ma, to wannan kai kayi hasara babba, kayi wauta. Ka yi ƙoƙari duk jam'in sallah da kai ake yi, to a zo a yi tarawihi da kai a yi komai, sai a rubuta ma ka raya daren Lailatul Qadar daga baki ɗayanta. To duk wata rahama da kake tunani, duk wata gafara da kake tunani wadda Allah zai ma, duk wani baiwa da Allah ke maka a wannan daren Lailatul Qadar zai ma, saboda ka halarci jam'in sallar da aka ce ka halarta. Kada ka damu. Na'am. Duk ko raka'a nawa kai akwai abin da dai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a 11 ba, ko Ramadana ko ma ba wata Ramadana ba. Yana raka'a huɗu yana sallamewa ya raka'a takwas, sai ya tashi yayi wuturi da raka'a uku. To shi ka sanya suna cewa wai su ma irin adadin sallar da manzon Allah ya shi za su yi. Eh, kun yi adadin yadda manzon Allah ya yi raka'a takwas kuka yi, yayi kuma kun yi takwas, amma ba irin nashi ba. Saboda Aisha radiyallahu anha ta ce kakka tambaye ni tsawon karatun da yadda yayi shi. Manzo Allah yana dogon karatu, tunda fa a raka'a ɗaya zai karanta suratul baqara, ya karanta Ali Imran, ya karanta nisa'i ko yadda haka duk a raka'a ɗaya. Amma ga Allahu akbar Allahu akbar kai takwas ka takwas. Ka yi raka'a takwas a suna, amma baka yi yadda manzon Allah ya taba. To sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo sai suka ce mu ba za mu iya sallah irin yadda manzon Allah yake yi ba. Sai suka ƙara, wasu suka ƙara suka kai raka'a 20, wasu suka ƙara ta kai 30. Duk yana nan a rubuce. Sannan wannan raka'o'i 13 da muke yi, Shi ma yana nan hadisai, hadisin Aisha shi ma radiyallahu anha cewa yana raka'a 13. Kadiba littafin da ake kira Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, zaka samu wannan cewa ana raka'a 13, ko kai raka'a 11, ko kai raka'a 20, ko ka wuce raka'a 20. Kai daren ma gaba ɗaya ta kai sallah haka ka san raka'a nawa kai ba laifi ba ne. Abinda ake yi dai ake so ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi ibada, ka yi sallah daidai gwargwadon yadda za ka iya. Abinda za ka iya. Ai kaga wasu in suka kama daga alamta da kaifa zuwa ƙasa suke abinsu. In mutum ya yi ta da natsuwa da imani da komai, ana fata shi ma Allah zai gafarta mai abin da yake iyawa ne yayi. Wanda yake iya yin hiyar da haka yayi. Daraja daraja ce, kowa da irin yadda Allah ya yi shi. Kuna kani ko a rayuwa, wani an bashi rayuwa mai tsawo, wani gajeruwa, wani an bashi da lahiya, wani yana da yawan ciwo, wani an bashi fara'a, wani an bashi hushi, wani an bashi kyauta, wani an bashi ruwa. Duka kowa irin mu daban-daban ne, yadda kake iya ibada haka za ka yi, kuma haka Allah zai baka lada. Kada ka damu da masu cewa raka'a kaza za mu yi, duk ku ƙyale su su ta yi, kowa ya abin da zai iya. Ina ganin dai ai wanda ba ma ina gani ba, ai tabbas ne Allah ke biya ba ko? To in an je gobe kiyama Allah zai biya ka abin da kai ne. Na'am.
Kamar su musulmai da masu wurin arna da zama ɗin ne, kamar cikin birnawa haka.
Na'am.
Kama ka san masallaci a wurin zai wahala. Yanzu za ki yi sallah su a gida haka babu ne su taru yawan su ce a gida.
Eh, za ku iya jami'i a gida, amma abin da ya fi kyau in akwai hanya wadda za a yi, sai ku yi ƙoƙari ku je can inda kuke tunanin za ku samu jami'i, ko kuma nan anguwa kuɗin nan a yi ƙoƙari a ɗan tattaru a samu ɗan wani wuri inda zai jam'i, inda ban ba zai zama fitina ba. Sai ku riƙa yin abin kuna haɗuwa kuna sallar ku har Allah ya ba ku masallaci inda za ku riƙa yi. Shine yafi. Sallah cikin gida ba ta da kyau ga namiji. Namiji yayi sallar shi a masallaci, mace kuma ta yi sallah a gida. Shine abin da yafi kyau.
Kuma mata ko su a tarawih ba damuwa.
Mace nan ta je tarawih ba damuwa, amma ta je ta yi sallar ta a gida yahi. Amma in za ta tafi ma ta nemi izinin mijinta. Kada ta hita ba izinin mijinta, ta nemi izinin mijinta ta yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku hana bayan Allah zuwa masallaci. Amma shi kan shi manzon Allah yakan zo masallaci ya yi sallah, matan shi su sallah a gida. Kuma ga gidan manzon Allah ga masallaci. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri na lahira.
Amin.
Allah ka yi mana buɗi na alheri. Na'am. Eh? Na'am. Na'am. Tabi jam'i. Tana iya bin jam'i, amma da zarar lasifika ta ɗauke, to kuma ta shiga matsala. Amma abin da yake ita ma ta zo masallacin nan ta yi sallah, amma in lasifika ba ta ɗaukewa, to tana iya zuwa, tana iya yin sallah ta a gida ta bi masallacin. Wai mace ce a gida,
Ko kuma sallar farilla.
Kowace irin sallah ce, tana gida amma kuma maƙociyar masallaci ce, za ta iya bin jam'in sallah? Eh, za ta iya bi idan tana jin duk abin da ake yi. Sai dai da wannan lasfika ta yanke, to kuma ita ta yanke daga bin liman ta ci gaba da sallata. Amma abin da ya yi mata kyau ta zo masallaci ko ta yi sallah ita kadai ya fi. Eh? Kwarai da gaske. Ta yi ruku'u tana jiran ta ji liman ya taso, sami Allahu liman hamidahu, sai aka ɗauke wuta ba lasfika. To shikenan sai ta gama ruku'u ta miƙe ta ci gaba da sallar ta kawai. Ta rabu da liman. Kwarai da gaske. Sai dai kila in lasfika ta dawo bata kulle wata raka'a ba, an samu bambanci, sai ta bi shi. Ta ci gaba a gama da ita. Sallah ce tana buƙatar natsuwa da kuma ilimi. Amma mutumin da bai da kan gado in ya zo ya ce zai bi wannan sallah zai wahala kansa. Allah ka datar da mu.
Amin.
Allah ka ruha mana asiri na lahira.
Amin.
Allah ka yi mana buɗi na alheri.
Amin.
Allah muna da bukatu, ka san bukatun mu, Allah ka biya mana su.
Amin.
Ɗan uwanmu da suka roƙi mai masa addu'a su ma Allah ka biya musu bukatunsu. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu. Wannan ibada da muke yi Allah ka amsa mana ita. Kuskure da muke yi Allah ka yahe mana ka gafarta mana.
Allah ka dube mu da idan rahma. Allah cika mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Alhamdulillah.